Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Maja baki.
Allah ya gata malam.
To muna gode Allah.
An fa dawo.
Mun dawo wannan jami'a ta dalla dalla.
Allah ya gata malam.
Inda a ciki muke kan littafin da na kitabu siyasiya.
Sosai ku, Allah ya gata malam.
Wa umurin mulkaha.
Sosai ku, Allah.
Ko?
Sosai ku, Allah ya gata malam.
Littafin da ke jawabi dalla dalla dangane da umaran dimokuraɗiyyar ƙasa Najeriya.
Eh, sosai kuwa.
In an yi daidai, In an samu akasin haka, Ba zaman wanda muke.
sai mu faɗa. Shi ma faɗa za mu yi, Allah ya gata malam. Zaman raw material muke, Allah ya gata malam.
Har ya wannan lokaci mana wannan littafi, amma dai kafin mu nisa akwai saƙon gaishe-gaishe ga waɗansu al'umma waɗanda suka yi abin kirki wanda ba zaman wanda muke.
Allah ya gata malam. Yawwa, Allah ya gata malam. Eh, sosai kuwa.
Kairahum minhum.
Ahaluna, Allah ya gata.
Sharrahum minhum.
Ahaluna, Allah ya gata.
Dukkaninsu da masu kirki da marasa kirki.
Eh, duk naka ne, Allah.
Ɗaliban wannan makaranta ne.
Sosai kuwa.
Da haka akwai mutanen kirki. Nan gaba dai daga nan Kano akwai muna da sanatoci guda biyu wanda muna gani dama shi Sanata Barau Jibrin Ai Maliya an daɗe da fara gani.
Allah ya gata malam. Sosai kuwa. A sosai.
Ko?
Ai shi tun da yake gani.
Kansa ƙasa yake kallo.
Eh, ba sama ba, Allah Yana kallo na ƙasa.
Ba sama ba. Sanata Barau Jibrin Maliya kansa ƙasa yake kallo.
Sosai kuwa.
Ba sama ba.
Sosai kuwa, Allah ya
Shine ilimi, shine lafiya, shine ɗaukar aiki, shine limamai da ladanai, duk wani koma dai waye nan yake.
Kai har To Barau ya kalle shi.
ƙasa Yake kallowa.
Sosai kuwa, Allah ya
Duk mutumin da ya ji kan raw material, mu ya taimaka.
Mu ya ji kai, Allah ya Sosai kuwa, Allah ya
Barau mun arziki da ake wa al'umma.
Sosai kuwa, Allah
Akwai Sanata Kawu Sumaila, shi ma Bangon gabas.
Bangon gabas.
Wannan mutum ƙasa shi ma kansa yake kallo.
Tun asalin sa, Allah ya malam. Tun yana majalisar tarayya.
Tun can ƙasa kan yake kallo.
Sosai kuwa.
Ko ɗan tsakanin nan ya kalli ƙasa, ban ruwa, keken ɗinki, mota, waye waye waye, saƙa.
Sosai kuwa, Allah. Saƙa. Sosai kuwa.
Tali inda taliya.
Taliya duk shi ne.
Duka Kawu Sumaila, al'umma muna godiya.
Sosai kuwa.
Wanda duk ya ji kan raw material, mu ya ji ka.
Sosai kuwa, Allah ya
Allah mun gode. Ƙasa ƙasa akwai wani yaro, Abba Bichi ko?
A to, dan majalisar Mutumin kirki.
Na Bichi ko? Shi ma wannan ya taka muhimmiyar rawa da muke ce masa madalla mun gode. Mutum 60 da wani abu aka ce ya ɗaukaka kamar yadda gwamnatin Kano ta ɗauki mutum dubu zuwa ƙasashen ƙetare domin yin digiri na ɗaya da na biyu da na uku.
A
To shi ma a ɗan ƙaramin sa shi ma ya ɗauki sama da mutum 60 dan a ƙaro ilimi.
Allah ka tada. Sosai kuwa, Allah ya Sosai kuwa.
Wannan muna godiya.
A sosai kuwa, Allah ya
Akwai ɗan majalisa na tarayya na Nasarawa.
Na Nasara.
Ko?
Hassan Husaini.
Hassan Husaini.
Kai.
Shi ma wannan yaro muna godiya, abin da aka fara so mun taɓi, abubuwan da aka sa a gaba, muna godiya.
Sosai kuwa. Allah ka Allah ka Sosai kuwa, Allah ka Eh, sosai kuwa.
Akwai maƙotan mu na Jigawa ko? Sanata Babangida Husaini ko?
Arewa maso yamma.
Arewa maso yamma.
Na Jigawa.
Na Jigawa. Dama can tsohon minista ne na ayyuka.
Babangida Husaini. Sosai kuwa.
Dan yana ci.
Sosai kuwa.
Muna addu'a duk mutumin da zai ji kan raw material, Ubangiji ya shiga lamarinsa.
Sosai kuwa, Allah ka Eh, raw material.
Sanata Babangida Husaini. Yawa, madadin sako a kai mana gurin shi Dr. Garba Musa.
Eh, Garba Musa.
Saka Babban hadimi.
Babban hadimi. Allah ga Allah ga Babun.
Ja ka to zina. Ja ka to, ja ka to.
Allah ka tawala.
Kwamba habaisa.
Eh, kan ba an cire shi daga mari.
Na cire shi da To ka sa shi a mari.
An cire shi.
Ya ƙi ka kuɗin Laraba.
Sai a haƙura
Sai ka cire shi. Malam ce ga wani babi.
Eh. Fi tabdilil kulbati.
Wani babi ne. Wato ainihin na barnar kulɓa ko?
Eh, kulba ba, Allah ka Kulbati.
Kulɓa na barna. Kulɓati. Wannan babi yake magana kan barnar kulɓa.
Yawa.
Me yake cewa kuma?
Wakila minal jabati.
Amma ana cewa jaɓa ce ta aikata ɓannar.
Bayan kulɓa ce.
Bayan kulɓa ce. Majabaki ladina manu, Bahaushe ne yake cewa kulɓa na barna.
Amma sai a ce jaba.
ana cewa jaɓa ce.
Ne
To babun ne. Ja shine izo daga kitabu siyasiya.
Allah ya Allah ya tawala.
Wa umurul mulki hamdu.
Ayyuha raw material.
Kuna ina talakawan wannan ƙasa 'yan Najeriya?
Uzukuru bi anna li kullum min umara'i Najeriya zambun kabirun.
Kabir. Ku sani cewa daga 1999 zuwa yau, duk shugabanni da suka yi jagoranci wannan ƙasa su ne me?
Zambun kabirun.
Kabirin, kowannensu ya yi zunubi gwargwado girman irin zunubin.
Irin nasa zunubin. Sosai.
Shi kada wane ka ɗauki laifin wane ka ɗora wane. Shi ne kitabu.
Ya zo da karatun.
Wa sayadamalmalu bi zambihi ila al-abadi.
Kuma wannan zunubin da kowane shugaba ya ɗauka ya damalmala da shi har abada.
Ya damalmalu.
Ya damalmala bihi, ya riga ya damalmale a cikin wannan zunubin.
So zai ta bin sa.
Ba wanda zai kankare masa.
Allah ka daga nan abada.
Ka dai mu shawara.
Allah ka Allah ka
Ko? In ka tsufa ka koma.
Yawwa kawai.
Ba gani ba. Gaban bana.
A ragar wuya.
An yi fata a wuya.
Allah ka Allah ka
An zamanu. To shine ma nake magana ya ce kowa da laifinsa.
Ala ayyuha raw material.
Na talakawan Najeriya.
Hal tazkuru bi anna Amir Jonathan.
Shin za wa cewa tsohon shugaban wannan ƙasa Jonathan
Allah ka yada malmalu bi zambi Boko Haram.
Ya da malmala cikin zambin na Boko Haram, zunubin Jonathan ƙwaya ɗaya ne. Wa fi fahama hazil madara ba mai hanan faɗa Abinda Boko Haram Zunubinsa ta lalata masa gwamnati.
Allah ka ta'ala. Ita ce zunubinsa.
Amma man yadda cewa a zamanin Jonathan shinkafa ba matsala.
Allah ka ta'ala. Allah Ta ciwu, Allah ka Ta ciwu, Allah ka
Ta ciwu? Ba a talauci, ba a yunwa.
Madara fa sha ake.
Madara a zamanin Jonathan ne ya ce zai ƙara mai zai ƙara masa ₦10 daga 87 zai kai shi 97.
Ya koma
Aka yi ta zanga-zanga.
Aka ce ba.
Yau mai 600 da naira 40.
La ilaha illallah.
Ya kake so mu kasa faɗan wannan gaskiyar? A zamanin Jonathan ya ce zai ƙara ₦10 ya koma 97, aka yi ta zanga-zanga. Amma yau mai naira 600 ya ma siya.
Ya ma gagara Allah ga
Kaga shi zunubinsa magana Boko Haram ce.
Allah ga
Ko kana so ko ba- za ta bi shi, ba mai kankare masa wannan.
Ita za ta tabinsa, Allah ga- Allah ka tuwala. Ala tazkuru bi anna Shaykh al-awwal Muhammadu Buhari
Ya da malmala ko ana kidnapping ba a fito ba sai a zamanin Buhari muka san shi.
Aka yi kuru-kuru, Allah ga.
Aka zo Kano, aka je Jigawa, aka je, aka je, aka je, aka je.
Allah
A ɗauki mutum, kana ji kana gani, a ɗauke shi.
Allah Allah.
Haka ne ko?
Haka yake, Allah ga tuwala.
Kuɗi fansa ana ciniki kamar ana cinikin dabba.
Sosai ko, Allah ga.
A zamanin sa.
Allah ga tuwala.
Wannan zunubinsa ne, ba mai kankare wannan.
Allah ga tuwala.
Ba zai kankare shi.
Datti.
Shine kuma ya garkame boda da nufin wai a tsare tsaro, tsaron bai samu ba, boda kuma ta garkamu.
Allah ga
'Yan Najeriya mun garkamu, mun sha wahalar shinkafa da gero da duk wani abin masarufi har zuwa mai
Allah ga Summal fatrati.
Kuma dalilin aka samu mana da fatara baƙaƙin.
Baka baka, subhanallah.
Muka yi fatara. Lazina amanu a shekara 2015 an saida kwandon tumatir 60,000 shekarar da ya kama mulki.
Allah ga Allah ga La ilaha. Kwandon tumatir, Allah ga.
Tumatir.
Abun 1,500.
Sai da kai 60,000.
Wai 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 wai.
Kasa faɗa.
Wani abun sai Buhari, Allah.
Lazina faɗa, Ba kasa faɗa.
A sai Buhari, Allah ga. Faɗa za ki, Allah ga.
Ko faɗa, kowa ka bashi abin da ya yi.
Sosai kwa.
Shine adalci.
Wannan zunubin Ala ayyuhan Najiriyina.
Zunubin ne. Kuna ina talakawa 'yan Najeriya?
Ala ayyuhan raw material.
Kuna ina ɗaliban wannan jami'a raw material?
Ilamu bi anna shaykh ana.
Ya kamata fa ku sani, muna son sanar da ku cewa shi ma wannan shugaban na yanzu Na
Yawa, Allah ga. Yawa, Allah ga tuwala. Bada bi bala'in kabirin.
Da ya zo sai izo da gingimari da bala'in da ya girma na Buhari, ya girma ya shafa na nasu.
ya shafa na
Menene shi?
Ne Allah ga tuwala.
Eh?
Bada bi sutaliyatu tallafiyatu petroliyatu, Allah ga tuwala.
Ina zuwa kawai sai sutale tallafin man fetur.
Yawa yawa.
Lazina.
Gaba gadi kenan, Allah ga tuwala.
Lazina.
Allah ga tuwala.
Shi wannan man fetur din shine kadai abin da ya rage talakan Najeriya Ba ku ba shi lafiya ba, ba ku ba shi ilimi ba, ba ku ba shi tsaro ba, ba ku ba shi abinci ba, ba wani abu.
yake mura a gwamnatin shi, Allah ga tuwala. Allah ga tuwala.
Dan wannan tallafin shine dan rarar da yake iya samu.
Ya ce ya mori gwamnati.
Ya ce ya tallashe, ya sutale shi lokaci guda. Daga ran da ya janye tallafin man fetur har zuwa yau, 'yan Najeriya a cikin musiba suke.
Allah ga Baka kirin, Allah ga tuwala. Baka kirin.
Idan ka janye tallafin man fetur, shi kuɗin da ka tattara, wacce ma'aikatan lafiya ka kai, wacce ma'aikatan ilimi ka kai, ina ka kai su, inda mu da 'ya'yanmu za mu je mu amfani wannan al'amarin, Ina kai su?
To ai ba shi kenan wallahi Ah.
A gwada ko?
Summa ragargaza qimatin nairati.
Kana ji fa?
Allah ka
Ya ragargaje darajar naira. Idan ka tafi zaka sai naira 100 Amerika, sai ka sa 150,000 taka.
Allah ka tona. La ilaha illallah.
Zaka sai naira Amurka 100, sai ka sa naira 150,000 taka, sannan zaka iya siyan naira 100 Amurka.
La ilaha La ilaha. Abinda ba taɓa ba
Wanda shine a tarihin Najeriya ba a taɓa samun irin wannan ba.
Wannan a Zimbabwe kawai muka taɓa ji
To shine aka ragargaje a wannan zamanin.
Allah. Allah.
Wannan ko kaji kaso zunubin wannan tsohon ne, Bola Ahmed Tinubu, da ya garkama mana wannan dalili ta koma haka muka shiga yanayin rayuwa gashi nan kaca kaca.
Fala ajal zalika.
Sakamakon haka, in ji malam,
Kana raw material an Nigeria.
Talakan Najeriya sai ya samu kansa a yaya?
Ragargaji.
Ragargajiyun.
Allah ka tawala.
Ya ragargaje.
Wai, wai. Ya moka
Majabakin da amanu, duk talakan Najeriya, duk mutumin da yake dogaro da albashi a Najeriya, talaka ya oman wanke-wanken gidansa ya fi karfinsa kowa.
La ilaha illallah.
Domin daga cikin bashin da ake rubuta masa har da omon wanke-wanke wanda idan wata yi zai biya.
La ilaha. La ilaha.
Duk mutumin da ya dogara da albashi a musifar da ake ciki a yanzu, omon wanke-wanken gidansa ya gagare shi, kaje ga kowa, domin yana cin bashin omon wanke-wanke.
La ilaha illallah.
Lazina manu.
Mokadiyun.
Mokaɗiyun. Talakan Najeriya, idan keke kake hawa, keken ya ci sufindi, shi ma mai keken nasa sufindin ya cinye.
Lankwashiyun.
In babur kake hawa, to sprocket din mashin din ya ci, sprocket din wannan mutumin shi ma ya ci.
Allah ka Allah ka Allah ka Da kalkaliyun.
Da kalkaliyun.
Allah ka
Shi ne muke magana, baya ko iya wanke kayan suturar jikinsa.
La ilaha.
Idan mota kake hawa, motarka ta ci santa boris, mataki mataki ne.
Allah ka
Idan keke kake hawa ka ci sifindi, keken ka ya ci sifindi.
In
Idan babur kake hawa, ka ci sprocket, mashin ɗinka ya ci sprocket.
Allah ka Allah ka
Idan mota kake hawa, ka ci santa boris, mota ka ma ta ci santa boris.
Allah ka Allah ka tawala. Tsamiyul uyuni.
Kwantsawiyin uyuni.
Allah ka tawala.
Talaka da ranar Allahu ta'ala yana kwantsa.
La ilaha illallah.
Shi ba maganin bacci isha iya baccin ba, saboda musiba idon sa kara gashi.
Ga dauda, Allah ka Allah ka Ga kwantsa.
Ga dauda, idan fari kal, amma ga kwantsa. Wallahi.
Allah ka tawala.
Zina.
Mudaskar fammi.
Mudaskar fammi.
Allah ka tabbata.
Baki ya riga ya bushe a daskare.
Wai, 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 talaka.
Lazina amanu.
Talaka, Allah ka tawala.
Lazina amanu.
Allah ka tawala.
Ba ko shi za ka ana cewa ya yi sammako ya fita.
Daga gida.
Akwai talakawa baccinsu da gaji an ce
Yawa, yawa, Allah ka tawala. Yawa, Allah ka tawala.
Assalatu khairun minan naumi.
Allah ka tawala.
Ya gama bacci.
Bacci ya kare, Allah.
Ya silale.
Ya gudu.
Ya fita.
Ka ta gan shi.
Lazina amanu, akwai talakan da yake kwanciya baya son gari ya waye.
La ilaha illallah.
Gari na wayewa ya tsunduma cikin bala'i saboda ba shi da abin da zai ba su.
Ya shiga bala'i. La ilaha
Ba ina da mace ɗaya, 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu, 'ya'ya biyar, 'ya'ya shida.
La ilaha La ilaha
Ba shi da gasar da zai ba su.
La ilaha.
Ba dan baya sana'a ba, sai dai sana'ar ba ta rufe masa katara.
Yawa. La ilaha.
Sakamakon hauhawar farashin ƙasa na abincin masarufin Najeriya.
La ilaha.
Da ka
Allah gat malam. Ala ayyuha raw material.
Ina talakawan wannan ƙasa.
Qala lil muallim.
Sai malam yake cewa
Inna li kullum min umara'i Najeriya zambun.
Dukkanin waɗannan shugabanni dukkaninsu masu zunubi ne.
Kowa yana da irin nasa, Allah gat.
Shi sa a wannan gaba muke so akwai katu ne.
Falahu an yadda malmala bi zambihi.
Kowa ya da malmala.
Yawwa.
Ga karatun, wato ainihin kurɓana ɓanna ana so a ce jaɓaci.
A ce Bayan ba jabar bace, Allah gat.
Buhari ya gama mulki.
Ya tafi, Allah gat.
Maganar rara, ka zo ka ce mana shekara 8 ɗin Buhari wai ba ta da alfanu.
Eh, wai wata 3.
To rara, ƙarya kake yi.
Allah gat. Yawa, Allah gat.
Wannan fahimta.
Yawa, Allah gat. Yawa.
Rara, ƙarya kake yi.
Allah gat malam.
Shekara 8 ta mora maka a fahimtar mu.
Sosai kwa Sosai kwa, Allah gat malam.
Kuma tunda ta mora maka, bai kamata ka ce ba ta da amfani ba, sai ka ce tana da amfani ko a iyakanka ne. domin ta amfani shine maganar gaskiya.
Yawwa, kamar da gaskiya. Mu kuma duk bala'in bai kai Sosai kwa
Bai kai aka ba. To saboda haka ba saƙonsa ba ne Rara, zancensa ba nasa bane. Ai ko shi aka yi Da kitabu siyasiya wa umurin mulki ha muke wannan karatun.
Au, to. Allah ga Allah ga
Mun fahimci saƙon Rara.
Allah ga
Ana so ai abin da ake kiya shifting blame.
Yawa, Allah ga a ɗauke.
Ma'ana a ɗauke hankali. Mu kake so kai wa dabara.
Allah ga
Kar mu ga kurakuran wannan Tinubu. To Tinubu da kuskure fara wa 'yan Najeriya da ya sullube tallafin man fetur. A dan haka mun je gano daga kitabu siyasiya.
Allah ga kuma kai baka ce sauran ba su yi zunubi ba.
Baka ce sauran zunubi ba.
Sun yi zunubin.
Wannan hikima ce ta 'yan siyasa.
Allah ga Allah ga Allah ga Zane shi zaka.
Rara, wannan ba zancensa ba ne. A zan masu wulala ko dalilin na faɗin haka.
Zane shi zaka. Allah ga
Ka bar su ya laifinsa.
Shikenan.
Nan ana so a ɗauke hankalin 'yan Najeriya. Kada a ga kuskuren Tinubu.
Sai a ta ɗora abin akan Buhari.
Buhari ya tafi. Tinubu ne yake mulki. Day one ya fara da laifuffuka ma 'yan Najeriya na cutar tallafin man fetur.
Sosai kuwa. Tun daga tun ran da ya fara fa.
To tun daga nan muka fara ƙirga masa kurakurai. Buhari ya shuɗe. Mun faɗi kurakuran Buhari. Mun faɗi na Jonathan. Duk wanda yi sai mun faɗa.
Allah ga Allah ga
Rara, Tinubu da kuskure da laifi da zunubi ya fara wa 'yan Najeriya mulki.
Haka yake, Allah.
Ya kamata ka saka.
Haka yake.
Rara, ƙarya kake. Mun gane kalamanka. Tinubu sai mun faɗa, in yayi daidai za mu ce yayi daidai, in ya kuskure za mu ce yayi kuskure. Don haka janye tallafin man fetur ranar farko Tinubu fara da laifi.
Allah ga
Mun faɗa, ba wani mahaluki da ya isa ya hana mu faɗa abin da yake fahimta mu ta ra'ayinmu.
A tashi haka.
Ba a yi shi ba.
A tashi haka.
Muna addu'a. Allahumma ajirna min musibar corona warzuqna aljanna wad dar wad daraja was sayyara wal aulad.
Amin.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu